Ita ma ai dagewar da ta yi a kan za ta zauna saboda arzikin da Kabiru ke da shi ne. Tana so ita ma ta ci arziki, shi ya sa ita ma take so ta fake da kula da ni. Ita da take tsohuwa kenan, tana son jin daɗi ina ga ita. Baba Yalwa ta fashe da kuka tana, "Abu, ni kike yi wa rashin kunya? Don na ce abin kunya ne a ga kina zaune a gidan ƙanwarki?" Yaya Abu kuwa ta ci gaba da ƙananan maganganu. Gwaggo ta hasala ta kai mata duka. Ta kauce ta yi waje tana rantsuwar ba inda za ta je, kuka kawai nake. Gwaggo da Baba Yalwa na yi. Abin da ya ɗaga min hankali shi ne yadda Baba Yalwa ta rantse a kan ba za ta ma zauna ba, tunda kallon da Yaya Abu ke mata kenan. A nan hankalin Gwaggo ya tashi, ta hau ba ta haƙuri. Baba Yalwa ta dage a kan ta fasa zaman, Yaya Abu ta ci gaba da kula da ni. Gwaggo roƙonta kawai take, Yasmin na yi, amma Baba Yalwa ta kafe a kan ba za ta zauna ba ta yi waje. Gwaggo kuwa ta ci kukanta ta gode Allah. Ta dafa kaina ta min addu'a tana za ta dawo ta ƙara duba ni. Idan ta koma za ta saka a yi ta min sauka da addu'a. Ita kuma Yaya Abu ba za ta mata baki ba, amma za ta gani, tunda ita ma ta haifa. Idan ta koma gida za ta faɗa wa babanmu duk yacce aka yi. Ina ganin tana ƙoƙarin barin ɗakina na fara buga kaina ina gurnani ina kallon Yasmin. So nake kawai ta keɓe da mahaifiyata ta faɗa mata halin da muke ciki. Amma Yasmin ta ƙi nunawa ma tana gani ballantana na sa rai da za ta gane mai nake nufi. Da ina da hannu ko baki da na jawo Yasmin na mata duka, don sai da ta ga ta fita ta sauko da kanta tana, "Umma don Allah ki bar kuka." Ban san mai zan ce mata ba, in ban da ido kawai da na zuba mata. Haƙurin mai za ta bani bayan tana da damar taimaka min? A yau da ta faɗa wa mahaifiyata halin da muke ciki, da na san ko da wasa ba za ta tafi ta bar ni ba. Maganar ta ce ta katse min maganar zucin da nake. Umma, mu bi komai a hankali. Ina ta tunanin faɗa wa Gwaggo halin da ake ciki ina tsoro. Umma, yanzu Abban ya ƙara nisa, don yanzu har ɗaki ya ware a sama yana tsafi. Kwanaki na leƙa ɗakin har madubi na gani, ina tsoron na faɗa ya gani ta madubin ya kashe ni. Umma, mu dage da addu'a, zan ci gaba da saka mishi ido. Motsin da ya ji ya sa ta yi saurin maida idonta sama ta yi hanyar waje. Tun daga ranar na ƙara shiga tsaka mai wuya ko bacci ba na iya yi. Don ta fi ƙarfin tuwo Yaya Abu ke son kashe ni. Addu'a kuwa ko a cikin bacci yi nake. Duk abincin da za ta kawo min ba na yarda na ci, haka za ta yi ta zagina kamar wata 'yarta. Har da taurin rai ne da ni, ni 'yar baƙin ciki ce ban ci arziki ba na ƙi bari ta ci. Abban Nusra kuwa sau ɗaya ya kai ni asibiti, da ni na san haɗa baki suka yi da likitan aka lafto min magunguna. Abban Nusra da yake ɗan wuta ne sai ce min yake a buƙace yake yana sha'awata. Sha'awa na neman kashe shi, tunda yanzu gabana ya rarike na ba shi ta bayana. Ya jawo ni bayan ya toshe hancinsa na fara gurnani hankalina a bala'in tashe. Don na san ƙila wani tsafin zai ƙara yi da ni ya kashe ni gaba ɗaya tunda ya ga ban mutu ba. Kaina kawai nake girgizawa ina gurnani da ƙarfi. Wai ko zan samu mai kawo min agaji, don Abban Nusra da gaske yake so ya neme ni ta baya. Kuka kawai nake ina roƙon Allah agajinsa a gare ni. Abban Nusra, in dai har ya neme ni ta baya na san mutuwa zan yi. Ƙila wani tsafin aka ce ya yi da ni tunda har yanzu ban mutu ba. Duk da girgiza kaina da nake ina gurnani da ƙarfi haka ya jawo ni ya kifar da ni. Dama wando ya daina zama a ƙuguna saboda ramar da na yi. Na ji ya kai hannunsa ta wajen bayana da alama so yake ya ji wajen da zai shiga. Sai ya yi saurin cire hannunsa don a jiƙe jikina yake da ruwan da ke fita a gabana. Ya miƙe ya yi hanyar banɗaki a tsirara ba kaya a jikinsa, ni kuwa na ci gaba da addu'a a raina. Sai na ji da ma akwai wanda zai shigo ɗakina yanzu. Duk da na san kowa ya yi bacci don wajen 12 ne na dare. Yasmin wani zubin tana shigowa ta duba ni da daddare sai na hau addu'a Allah ya jeho min ita. Duk da na san ba iya taimaka min za ta yi ba, duk da ba na iya motsi haka na zuba wa banɗakin ido. Har ya fito yana murza jikinsa da ke tsaye ƙyam, sai na ga kamar abu ya shafa a jikinsa. Take baƙin daren da ya kwanta da ni wanda daga ranar rayuwata ta canza na zama kamar matacciya ya faɗo min.
Ƙila ma ta bayan da zai neme ni ƙara kwanciya ya yi da karen ya zo zai kwanta da ni. Don na san ko mahaukaci ne ba zai gani a haka ya yi sha'awata ba. Don da gaske gabana wari yake. Wai a haka zai kwanta da ni? Sai na fara motsa bakina ina, Kabiru, mai na maka haka da na cancanci irin wannan zaluncin daga wajenka? Iya gabana da ka rarike bai ishe ka ba sai ka neme ni ta baya. Kabiru, kar ka manta za ka mutu. Ka tada Allah za ka tafi ka bar ƙazamin kuɗin nan da kake nema. Kabiru, iya ibada kawai da ba na yi ka ɗauki alhakina Kabiru. Ina roƙon Allah ya tona maka asiri yacce ka wulaƙanta ni ka ci amanata Allah ya wulaƙanta ka. Allah ya isa tsakanina da kai Kabiru. Gurnani na fara yi da ƙarfi a daidai lokacin da ya sure ni kamar 'yarsa ya banɗaki da ni yana, Sajida, harkar nan ba zai yiwu ba sai na wanke miki jikinki, ki daina kuka haka wai idan ban zo wajenki ba wajen wa zan je? Ya dire ni a cikin ruwan da ya haɗa mai ɗumi ya saka ni a ciki, haka ya ɗauko sabulu ya rinƙa shafawa a gabana. Ina jin wani mugun raɗaɗi da sai da na cije leɓena don azabar da na rinƙa ji. Har ta bayan nawa haka ya sa sabulu ya wanke ya fito da ni. Ya kwantar da ni yana, yauwa kin ga kin yi tsaf-tsaf, yanzu zan iya samun natsuwa da ke. Don Allah ki bar gurnanin nan kar ki tashi mutanen gidan. Ya ɗaura siraran ƙafafuwana a kan kafaɗarsa, ya ɗaga ƙuguna da hannu ɗaya. Kaina kawai nake girgiza masa, shi kuwa sai ce min yake yanzun nan zan kawo ki, yi haƙuri. Gabansa kawai nake kallo ina addu'a Allah ya ɗau raina don na gwammace na mutu da wannan rayuwar da nake. A haka ina ƙyanƙyamin kaina ina ga ya buɗe min bayana na san ko riƙe kashi ba zan iya ba. Haka zai ta zubowa, gabansa tsaye yake kamar an hura balan-balan. Yana ƙoƙarin manne jikinsa da nawa na yi lagab kamar an sace shi. Ban san riƙe numfashina na yi ba, sai da na ga ya sace na hau sakin ajiyar zuciya. Ina gode wa Allah. Abban Nusra kuwa ya cika ni yana, kai meye haka? Ya hau jijjiga jikinsa yana mulmulawa, ganin yana ta yi ta ƙi ta miƙe ya sa ya miƙe ya nufi gaban madubi. Ya ɗauko basilin ina kallonsa ya mulka ya hau jijjigawa. Sai dai duk a banza ba ta tashi ba. Sai da ya kwashi minti 30 yana fama yana tsaki. Ni kuwa gode wa Allah kawai nake don na san shi ya amsa min addu'ata a daidai lokacin da ya zo ya cutar da ni. Allah ya yi ikonsa ya kwanta. Miƙewa ya da ya gaji ya fita waje ba daɗewa ya dawo da wani roba kamar na faro. Ina gani na san maganin ƙarfin maza ne don na san a baya yana sha. Yana sha nan da nan yake miƙewa, sai dai har ya kwankwaɗe maganin ya ci gaba da jijjigawa ba ta tashi ba. Ransa a ɓace ya miƙe ya ɗauki wandonsa ya saka ya fara magana. Sajida, mun tafi shekara ɗaya a haka kina kwance, kin san kuma rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa a haka ba. Na kwashi shekara ban sadu da mace ba, ba inda ban je nema miki magani ba ba a dace ba. Don haka aure zan ƙara nan da wata ɗaya, ba zan auro wacce za ta raina ki ba, yarinya zan auro. Kar ki ɗauka zan ƙara aure ne don ba kya iya biyan buƙatata. To don larurarki zan ƙara aure ne, don kar na faɗa halaka. Allah ya ba ki lafiya, bari na je na kwanta sai da safe.
Daga haka ya yi hanyar waje. Godiya kawai nake yi wa Allah da bai samu ya neme ni ta baya ba. Auren da ya ce zai ƙara bai ɗaga min hankali ba, don na riga da na san zai ƙara auren. Yanzu burina na ga na samu hanyar da zan bar gidan, ko da ban warke ba, ba na ƙaunar ganinsa. Ina addu'a kafin Allah ya ɗau raina na samu bakina ya buɗe, na iya magana. Ina roƙon Allah ya ara min tsawon rayuwa, na ga asirin Abban Nusra ya tonu. Amma ƙasan zuciyata sai na ji kamar ba zan kai labari ba. Kamar na ma kusa mutuwa don kullum ƙara ƙarewa nake. Kabiru yana fitowa daga ɗakin Sajida ya haye sama, yana jin kamar ya fashe don baƙin ciki. Bai san yacce zai yi ba idan bai kwanta da Sajida ta baya ba. Yarinyar da yake nema ta baya ya daina samun ta a waya. A yanzu gani yake ba zai iya neman mace ta gabanta ba, don ta bayan ya fi yi masa mugun daɗi. So kawai yake ya samu ya yi aikin da aka saka shi. Ganin Sajida ba iya magana take ba, kuma ba ƙwari ne da ita ba, ya sa ya yi tunanin gwara kawai ya neme ta ta bayan. In ya so ya toshe hancinsa. Sai dai duk yadda ya so ya yi jikinsa ma ya ƙi ba shi haɗin kai, don ƙyanƙyamin Sajida kawai yake.
Wayarsa ya ɗauko ya nemo lambar Rabi'u, don shi ya ba shi shawarar ya nemi Sajidan, don arzikinsa hauhawa kawai zai yi. Har garinsu ya je ya siyi ƙaton fili don so yake ya yi wa mahaifiyarsa gini, ita ma ta mori arzikinsa. Don tana tambayarsa ya aka yi ya samu kuɗi. Ya sharara mata ƙarya take ta yarda ta hau zuba masa albarka. Daga gidansu ya tafi gidan su Sajida. Da alama aikin da aka yi wa iyayen Sajida ya yi, don ko da ya je ba su masa maganar ɗauko ta ba, inda ya shirga musu ƙarya a kan nan da wata 3 ma za su fita wajen, yanzu an ɗora Sajida a kan magani. Ya nuna musu tana samun sauƙi. Gwaggo ce ma kamar aikin bai wani kama ta ba, sai cewa take ita dai za ta ɗauko Sajidan. Sai baban su Sajidan ne ya ce ba za a ɗauko ta ba, tunda an ce tana samun sauƙi. Da ya zo tafiya ya ɗauko kyautar kuɗi ya ba su. Duk suka yi turus suka kasa karɓa. Sai ya tuna za su iya zargin ya aka yi ya yi kuɗi haka. Sai ya saki murmushi ya hau shararo musu ƙarya. Ai yanzu harkar mai yake yi. Gwaggo ƙin karɓar kuɗin ta yi don haka kawai ta ji ba ta yarda da shi ba. Amma ta kasa zargin ko yana aikata mummunan abu wajen samun kuɗin, don gani take kamar ba zai iya aikata mugun abu ba, bai kuma yi kama da mai aikatawa ba. Kafin ya tafi ya sanar musu da zai ƙara auren. Baban su Sajida ya sa albarka don gani yake Kabirun ma ya yi ƙoƙari da ya zauna da Sajida. Duk tsawon lokacin nan bai ƙara aure ba. Da wani ne ma sakinta zai yi ya ce ba zai iya zama da ita ba. Gwaggo kuwa ji ta yi kamar ta yi wa Sajida kuka. Zuciyarta ta sosu da auren da ya ce zai yi. Tana tsoron ya ƙara auren ya juya wa Sajida baya, tunda Sajida ba moruwa take ba. Sai da ta kasa dannewa ta hau roƙonsa a kan ya riƙe amana ya kwatanta adalci a tsakaninsu. Tana nan tana yi wa Sajida addu'a insha Allah za ta warke. Kabiru kuwa ya hau rantsuwar ba zai taɓa juya wa Sajida baya ba. Baban su Sajidan kuwa ya ce masa yana auren ya sa Abu ta dawo, don yana ciwon ƙafa ne da tuni ya je ya taho da ita. Da ɗan abin kunya ne a ce ta je ta tare a gidan ƙanwarta. A haka suka yi sallama ya taho, bayan Gwaggo ta ba shi lodin magungunan a kan ya kawo wa Sajida ta yi amfani da shi. Yana yin nisa da gidan ya wurgar da ledar. Rabi'u na ɗaukar wayar ya fara magana yana, ka san na kasa neman ta, abin nan kwanciya ta yi ta ƙi miƙewa. Rabi'u ina shan wahalar yin ayyukan nan. Ni kaɗai na san kalar wahalhalun da na sha daga lokacin da na fara harkar nan zuwa yanzu. Kai kuwa ban ga alamar ka sha wata wahala ba. Ta ya zan sha wahala bayan ina taka tsantsan da komai? Wannan kame-kamen da kake fa kana auren yarinya da za ta maka biyayya fa an wuce wajen. Ba ka da fargabar komai, sai ɗan aikin da ba za a rasa ba. To idan na aure ta ba ta ba ni haɗin kai ba fa, ta zama mai taurin kai irin na Sajida? Sajida a mutanen da ta zo ai. Na yanzu suna da son kuɗi. Ga Atika nan ina ta more ta ina cika ta da kuɗi. Kuma ko damuwa ba ta yi, ko don tana samun abin da take so, kamar yadda ni ma nake samun abin da nake so. Auren nan kawai za ka yi. Ka samu ka rinƙa cika duk aikin da aka ba ka. Ita ma na san ka kasa neman ta ne saboda halin da take ciki. Ina ta ba ka shawara ka kai ta a cika aikin nan ka ƙi. Ido Kabiru ya zaro yana ba zan iya ba Rabi'u. Iya wannan da na yi ya isa ba sai na ƙarasa ta ba. Har ga Allah ba a son raina na yi harkar nan da ita ba. Taurin kanta ya jawo mata. To ai gani nake idan ba ka ƙarasa ta ba, ba za ka saki jiki ka mori kuɗinka ba. Duk tsawon lokacin nan wai ka kasa ƙara aure, wai kar a ga ka mata wulaƙanci. Da ni ne da tuni na yi biyu ma. Na san banda an rufe mata baki da tana magana za ka iya zuwa ka ce min za ka fita a ƙungiya don na ga kamar tsoronta kake. Ba za ka gane ba Rabi'u. Sajida ta min halacci a rayuwa. Ta ƙaunace ni shi ya sa nake jin ban kyauta mata ba. Amma zan tura gidan su Barakan sati 2 kawai za a saka. Don ko ba a saka ni aiki ba yanzu ji nake idan ban yi ta bayan nan ba, zan iya zaucewa. Na siya iyayenta da kuɗi sosai, har sun kori saurayinta. Duk da na ga alamar ba so na take ba iyayenta ke tilasta mata. Ina sakar masa kuɗi na san an wuce wajen. Kuɗi ai sun yi a rayuwa abokina. Ka yi abin da ranka ke so ko jaririya ka nuna kana ra'ayi, in dai kana da kuɗi da gudu za a ba ka.
Yanzu abin da za a yi ka nemi wata a titi ka yi aikin kafin ka yi auren. Hira suka ƙara taɓawa kaɗan kafin su yi sallama. Kabiru ya kwanta yana tunanin yacce zai ɓarje Baraka idan har ya aure ta, don yarinya ce mai tarbiyya, don ko gwada riƙe hannunta bai taɓa ba, don babu ma fuska. Hakan ya ƙara kwaɗaita masa da son ya aure ta. Ya rinƙa yi wa iyayenta ruwan kuɗi, da yake mabuƙata ne da hannu biyu suka riƙe shi. Mahaifin Barakan ma idan zai gaishe shi sai ya rusuna, ba kuma komai ya jawo haka ba saboda yana da kuɗi ne. Sajida ba abin da na saka a gaba yanzu sama da addu'a, don tun da bakina ya daina yankewa da addu'a nake jin daɗin jikina. Babbar matsalata yanzu Yaya Abu ce, da na ga ta ƙarfin tuwo take so ta kashe ni. Yanzu ba ta tilasta min na ci abinci, ba ma ta kawo min, don sai dai na ji muryarta daga falo. Sai dai idan Yasmin ta faki idonta ta kawo min na ci. Ban sani ba ko canza salo ta yi, ni dai addu'a kawai nake. Allah ya kare ni daga sharrinta. Ina nan a kwance wajen 12 na rana sai ga Abban Nusra ya shigo. Yana washe baki hannunsa riƙe da waya. Yana masha Allah na shigo ɗakin sai dai ka san ba magana take ba. Ba ni Nusra. Muryar mijin Nusra da na ji ya sa na baza kunnena. Ina jin mai suke cewa. Barka barka da na ji Abban Nusra na yi masa ya sa na gane Nusra haihuwa ta yi. Tuni hawaye ya hau zubo min na farin ciki. Don ban taɓa kawowa ina raye za ta haihu ba. Tana yawan kira ta layin Abban Nusra da sai ya shigo zai faɗa min ta kira. Wani zubin idan ta matsa masa sai ya kawo wayar ya saka a handsfree. Haka za ta yi ta magana ita kaɗai tana min kuka da addu'ar samun sauƙi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha.